بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, kuma muna kan aya ta wato 24 ko? Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Na'am, karanta mana ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walirrasul. Ya ku masu imani, ku amsa ma Allah kuma ku amsa ga manzon Allah. Iza da'akum, idan ya kiraye ku, lima yuhyikum, ga abin da zai rayar da ku rayuwa mai kyau. Wa alamu, ku sani, anna Allah, cewa shi Allah, yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah shi yake samakance tsakanin mutum da zuciyar shi. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma zuwa ga Allah ne ake taro mutane a ranar tashin alkiyama. Jiya mun tsaya akan shimfidar mu da ba mu kare ta ba akan kaifa nan tafi'u bil Qur'an. Yaya za mu yi mu amfana da Alqur'ani bayan mun ji falala da irin daraja da matsayi da littafin yake da shi a wajen Allah? Wanda mun ga cewa masu kiyasi da bincike suna nuna ɗan adam zai samu daraja ko lada na 3,500,000 da wani abu. Wannan a kowace sauƙa kenan ɗan adam ya yi a cikin Alƙur'ani zai samu haka. Kuma malamai da dama sun tafi akan cewa ko ya san ma'anar abin da ya karanta ko bai san ma'anarsa ba, zai samu wannan lada. Ma dama ya yi ikhlasi kuma ya yi karatun a matsayin ta'abbudan lillah, wato ibada yake yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai muka ce akwai zukata waɗanda Alƙur'ani ko kuma mutane ba sa amfanuwa da shi a matuƙar amfanin da ake so a yi da shi. Magabata sun amfana da wannan littafi ta hanyar tunani da kuma yadda Allah ya buɗe musu zukata suke iya fahimtar abubuwa da yawa. Hanyoyi kamar guda 11 ne wajen amfanuwa da Alƙur'ani, kuma zai iya yiwa a samu mutum guda ya tattara su, amma zai iya yiwa kuma a samu ka tattara wasu, wasu kuma baka iya tattara su ba. Amma dai koma a yaya ne duk abin da ka samu daga ciki to zaka amfana da wannan Alƙur'ani. Abu na farko da malamai suka ambata saboda wahalarsa kuma ya kamar ita ce santa ko tasha, wato ta fahimtar Alƙur'ani ko kuma ta yadda za a amfana da Alƙur'ani, wato ita ce zuciya. Saboda malamai sun tafi akan cewa zuciya ita ce wata tasha ko station da duk matattarar wani abu a nan yake. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah yake ba da bayani akan cewa kyawun jikin ɗan adam baya burge Allah, kuma tsabar dukiyarsa ba ta burge Ubangiji, sannan suturarsa da yake sawa komin kyanta da tsada ba ta burge Ubangiji. Haka duk wani matsayi da ya taka baya iya burge Ubangiji. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon surar jikinku, walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Allah yana kallon abin da ke cikin zukatanku ne. Malamai suka ce to abu na farko shine addu'a, mutum yayi addu'a an yaftaha qulubana li anwari kitabihi. Allah ya buɗe zukatanmu domin samun hasken wannan Alƙur'ani a cikin zuciya. Idan kai addu'a Allah ya karɓi addu'arka kuma ya saka wannan haske a cikin zuciyarka, to babu shakka zaka amfana da hasken Alƙur'ani. Suka ce wa an yukrimana wa yu'inana ala tadabburihi wa ta'assuri bi ayatihi. Waɗannan abubuwa guda uku sai ka roƙi Allah zaka iya samun su. Ka roƙi Allah ya buɗe zuciyarka ya cusa hasken. Ka roƙi Allah kuma ya girmama zuciyar da samun wannan daraja. Ka roƙi Allah kuma wato ya taimake ka a wannan zuciyar idan ta buɗe, to za ka yi tadabburi da ayoyin Alƙur'ani kuma za ka samu tasirantuwa da ayoyi. Zukata iri 20 ne. Zuciya tana da sashi sun kai guda 20 a cikin jikinta, kuma duka Alƙur'ani ya ambace su. Kuma don muhimmancin wannan tasha ɗin dole za mu ambato guraren da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, sannan sai ka kalli yadda Allah ya yi zuciyar kuma ya sa mata waɗannan ɓangarori har guda wajen 20. Sannan kuma lallai ne ma ashe ko ba a gaya maka ba ya zama wajibi ka yi addu'a, kamar yadda manzon Allah kullum yake cewa ya muqallibal qulub, ya mai juya zukata, wato sabbit qalbi ala ta'ati, ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da. Har sahabbai ko Aisha in ban manta ba tana cewa kana yawan ta yin wannan addu'a ya Rasulullah, kana jin tsoro? Da ya ce ina jin tsoro, al'amarin zuciya abu ne wanda yake abun tsoro. Allah ya karkasa waɗannan zukata kamar haka. Zuciyar da tafi kowace nagarta ko sashin da yafi kowanne nagarta shine number 1 a abin da za mu ambata, kuma shi yafi kamata ka roƙi Allah zuciyarka ta zama irinsa. Akwai wasu gurare da zuciyar suke da ita sashi-sashi, amma ba su da kyan al'amari. Saboda haka ka roƙi Allah su kuma guraren da ka ji suna da irin wannan, to sai ka roƙi Allah ya yaye maka. Domin idan an ambata babu makawa, kowa zai ji inda zuciyarsa ta karkata da wannan gurin. To idan ku kana son ta dosani wannan haske na Alƙur'ani yadda za a yi ka amfana da shi, to wajibi ne lalle zuciyar ta karkato ta koma inda ya kamata. Zuciya ta farko ita ce wacce Allah ya kira ta da alqalbus salim, wato kubutacciyar zuciya. Ita ce zuciyar da ta zamanto mai ikhlasi, duk abin da za ta yi dan Allah take, duk abin da za ta bari dan Allah take bari, duk abin da kaga ta aikata dan Allah ya ce ai ne, kuma duk abin da yake yi yana yi ne saboda neman sakamako a gurin Allah. To shi mai wannan zuciyar shine kadai Allah ya yi masa istisna'in cewa zai tsira a lahira. Ma'ana yawma la yanfa'u malun wala banun, sai ce illa man atallaha bi qalbin salim. Yauma wuni ne, uzkur yawman, ka tuna wani wuni wanda idan aka zo a cikin wannan wunin wani ya gama hauma hauma a duniya ya tara kuɗi, to la yanfa'u mal, a gaya masa kuɗin ba za su yi aiki ba. Wani ya yi aure ya tattara 'ya'ya barkate, Shi ma a gaya masa wala banun, ba za su yi amfani ba. Duk waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suka fi ba ma ɗan adam kariya a rayuwar duniya. Kana cin albarkacin kuɗinka, ka ci abin da kake so, ka sa abin da kake so, ‘ya'yanka suna taimakonka a lokacin da ka gajiya. To dukansu sai Allah ya zare ƙarfinsu a ranar tashin alkiyama. Ya ce kaɗai wanda zai kuɓuta shine wanda ya zo bi kalbin salim, ka shiga lahira da kubutacciyar zuciya mai ikhlasi. Wajibi ne ka roƙi Allah wannan zuciyar. Wajibi ne, ina gaya maka, wajibi ne ka roƙi Allah ya azurta ka da zuciya wacce take qalb salim, zuciya kubutacciya. Zuciya ta ɗaya kenan. To zuciya ta biyu ita ce alqalbul munib, zuciyar da take komawa zuwa ga Allah. Ya dai zuciyar da take komawa, wato ita anaba ilallahi ne, komai nata tana mayar da shi zuwa ga Allah. Mun taɓa ba da wani misali a nan cewa mutum ne ya ce an daɗe ba a gamu da shi ba misali, ce wallahi ai ka san kaza da kaza ne. To shikenan sai ya zura hannunsa a aljihu, sai ya fito da kuɗi yana ƙirgawa zai ma kyauta. Sai ga wani kuma da ya zo suka gaisa, sai ya ce, ah, wani za ka ba ma kuɗi? Ya ce eh. Ya ce a kai ba kai baka san halin da yake ciki ba ne a wannan. Shi kenan sai ka mai da kuɗi a aljihu. Wai yanzu a zahiri shi wanda ba a ba shi kuɗin nan ba, waye ya hana shi kuɗin nan yanzu? Da gaske kake Allah ne ya hana shi kuɗin? Ko dai dan kana gaban mu ne yanzu, in kai ne abin ya faru da kai haka, zaka ce Allah ne ya hana ka kuɗin? Musu ya turke a tsakanin mutane. Saboda haka a nan dai ana son tunda baka samu ba ka mai da al'amari zuwa gawa. Ba laifi ba ne kuma ka ce shine sabab. Amma asali Allah ne bai mai da kuɗin gare ka ba, amma sabab waye? To shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akwai zuciya munibun, mai komawa zuwa ga Allah. Ya zo a cikin Alkur'ani Allah cewa man khashiyar rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye, Allah mai rahama, sannan sai ya zo mana lahira da zuciya mai komawa zuwa ga Allah. Ita ma wannan zuciyar wajibi ne ka roki Allah zuciyarka ta zama irin wannan zuciyar. Akwai zuciya da ake kiranta alqalbul mukhbit. Wata irin zuciya ce ita kuma al-mukhbita, wato zuciya ce mai tawadu'i, wadda take da tawadu'i a gurin Allah. Shi yasa Allah ya faɗe ta a cikin suratul Hajj, yake cewa fatukhbita lahu qulubu, wato qulubuhum fatukhbita lahu. Wannan alqur'anin da sha'anin Ubangiji idan an karanta ma wasu masu imani, fatukhbita lahu qulubuhum, zukatan sai su zamanto sun sare, sun yi tawadu'i, sun kaskantar da kai, sun koma zuwa ga Allah. Wannan shi ma nau'i ne na zuciya. Kana da su dukan nan guda uku waɗannan zuciyoyi da muka ambata. Duk wanda ya samu ya tattara waɗannan, to ya samu babban al'amari. Sai zuciya ta fudu wacce Allah ita ma ya ambace ta, yace alqalbul wajal, wato alwajul, qalbul wajal, wata zuciya ce mai firgita, mai tsorita, mai karkarwa don jin tsoro. Su ma ya zo a cikin Alƙur'ani, Ubangiji yana cewa cikin suratul Mu'min, su ne wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, wa qulubuhum wajila. Su ne idan suka bayar da abin da Allah ya ɗora musu na haƙƙin ibada ko na haƙƙin zakkar dukiyarsu ko na wani abu da Allah ya ɗora musu suka ba da shi, wa qulubuhum, zukatansu, wajila, tana cikin fargaba da firgita da jin tsoro, an karɓa ko ba a karɓa ba. Wannan zuciyar akwai buƙatar ta ƙwarai. Yayin da ɗan adam zai yi sallah, Tsoronsa sai ya ji cewa yana cikin tsoro, ya kyautata sallar iyakan yadda ya kyautata, ya ba da zakka iyakar yadda ya kamata ba, ya ambaci Allah iyakar yadda yake jin zai iya, amma yana jin tsoro ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Wanda wannan zukatar da yawa mutane sun rasa ta. Wannan zuciyar da yawa an rasa ta saboda ba kowa ke ibada ya dawo ya roƙi Allah cewa Allah ka yi haƙuri ka karɓa ina tuba. Ba kowa yake wannan ba. Galibin an yi sallah kowa kaɗe wandonsa kawai yake fita, wala Allah baya jin an karɓa ko ba a karɓa ba, baya wannan tsoron. Kuma ya kamata zuciya ta zama tana jin wannan tsoron, domin har in ba a karɓa ba to asara kenan ta tabbata a irin wannan hali. Allah ya sauke. Zuciya ta biyar ita ce alqalbu taqi, wato zuciya mai tsoron Allah, wanda take girmama annabi, take girmama alqur'ani, take girmama guraren ibada, take girmama dukkan wani abu na ibada, tana girmama shi. Akwai wani ko abu zai tambaya na addini sai ya ce maka yana da ɗan guntuwar tambaya, saboda yana wulaƙantar da abin da zai tambaya ɗin. Abu na addini ba a iya ƙasƙantar da shi, girmama shi ake. Da haka sai ce maka yana da ‘yar guntuwar tambaya, saboda yana ganin kamar wannan abun ba komai ba ne, wanda watakila wannan abun sai ya sabbaba masa shiga aljanna, kuma wulaƙanta wannan abun kila ya sabbaba masa shiga wuta. Don haka duk wani abu na addini da Allah ya shar'anta, kada ka mai da shi kankani, ko da yanke farce ne, don sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma wannan ba, ko ka tsuguna kai bayan gida, ka tsuguna akan yadda aka ce ka yi tsugunan, ka girmama wannan abun domin shari'a ce ta ce a yi, kuma ta wannan hanyar Allah zai maka sakamako mai kyau. Shi yasa ya ce akwai zuciya taqiya. Ya zo a cikin Alkur'ani yana cewa zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama alamomi na ibada, guraren ibada da alamomi na ibada, in ka gansu baka wasa da su, kana girmama su, to wannan yana daga cikin abin da yasa Allah yake sa maka taqwa a cikin zuciyarka. Ma'ana ita wannan zuciyar tana daga cikin zuciya masu jin tsoron Allah. Zuciya ta shida ita ce alƙalbul muhda, wato zuciya shiryayya, wadda ita kuma irin wannan nau'in zuciyar in za ka sai kaya misali, ko in za ka sayar da kaya, ko in za ka amfana da wani abu, ba ka iya amfanuwa da shi sai ka binciki hidayatun nabi, yaya annabi ya yi magana akan wannan abu. Saboda haka za ka ga akwai littafi da ake kira wai Hidayatun Nabi, shine dukkan wasu al'amura da ka sani wanda ake yin su a wuni da kullum, a wuni da daren su, su aka tattara aka saka su. Wato a iya wuninka ga abin da za ka yi, a iya kwananka kuma ga abin da za ka yi. To ita irin wannan zuciyar ita ce wacce Allah yake magana ta cewa wa man yu'min billah ko yahdi qalba, wanda duk yayi abin nan yayi imani, to babu shakka yahdi qalbahu, ya shiryar da wannan zuciya. Ita ake kira irin wannan zuciyar zuciyar shirya. Akwai zuciya ta bakwai wanda Allah yake kiranta da alqalbul mutma'inna. Akwai nafsul mutma'inna, don ba nafsu muke shiri muke magana ba, nafsu daban, qalbu daban. Akwai abin nan alqalbul mutma'inna. Ita irin wannan zuciyar in Allah ya baka ita, to sai ka ji ka kullum ambatan Allah kake, ko karatun alkur'ani, ko sallah, ko salati, ko tasbihi, ko kabbarori, ko tahlili, ko tahmidi, wani abu dai mai kama da haka. Ubangiji ya ayyana irin wannan zuciya cewa wa tatma'innu qulubuhum ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wato qulubuhum tatma'innu bi zikrillah, zukatansu suna samun nutsuwa da me? Da ambatan Allah. Akwai wata nau'in zuciya ko sashin zuciyar a jikin ɗan adam, ita ce wacce ake kira alqalbul hayyi.
Rayayyar zuciya ita ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna fi dhalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Kamar irin yadda muke a yanzu kenan. Yace a cikin wannan akwai tunatarwa gawa ga wanda ya kasance yana da kalbu, yana da zuciya, rayayyar zuciya. Shine liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a, ko kuma ya jefa ji yana nan halarce da zuciyarsa. Yanzu da yawa zukatansu suna kan abin da ake faɗa ne, zukatansu suna bibiyar abin da ake faɗi. Ya kawo jikinsa kuma ya jefa zuciyarsa a inda ake magana. Don haka komai da ake faɗa zuciyar tana kiyayewa. Irin wannan zuciyar tana da girma. Akwai buƙatar ka yi addu'a Allah ya baka irin wannan zuciya. Zuciya ta tara ita ce zuciyar da aka ce alƙalbul marid, ka nemi tsari da ita, wato zuciya maras lafiya. Ita ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata fayatma allazi fi qalbihi marad, wadda fi qalbihi marad, a cikin zuciyarsa akwai almaradu. Maradun da ake magana ba maradu na jin zafi ba, ba rashin lafiya na jin zafin jiki ba. A zuciyar tana da rashin lafiya na zina. Akwai zukatan da suna zina, kuma za ka ga wani ma wato da matar shi ta aure, wani ma da matansa da ƴaƴansa, amma yana zina. Wani ma za ka ga ya ce wa matar shi ya yi tafiya, kuma yana nan a cikin garin nan, ya kama hotel ne, yana yin abin da ya ga dama. Wannan yana da qalbul marida, zuciyar da ake neman tsari da irin wannan zuciyar. Domin za ka ga wani ya yi shekara 50 ko 60, amma har yanzu bai daina neman mata ba, har yanzu. Kai wani ba ma nema ba, faɗe yake. A samun mutum yana da shekara 70 amma ya yi fyaɗe ba yarinya. Wannan maradun ne, fa yatma allazi fi qalbihi marad, wato zuciyar da take da rashin lafiya, Allah ya tsare mu da ita. Akwai zuciya ta 10, ita ce wadda Allah ya kira ta da alqalbul a'ma, wato zuciya ce makahuwa. Ita ba ta ganin alheri, ba ta aikata alheri, ba ta ga ayoyin Allah su zame mata wa'azi. Gagawa an wanke ta, an sa ta a likafani, kuma ana son a mata sallah, amma a gurin wani yake satar wayar wani. Wannan zuciyar makahuwa ce, ba ta iya ganin hatsarin da ke gabanta. Irin wannan zuciyar ita ma ana neman tsari da ita. Ita ce wadda Allah ya ce walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Mummunan makanta ita ce makantar da zuciya ta makance, kuma zuciyar da take cikin wato ƙirjin mai ita. Don haka idanu in ya makance ba matsala ba ne, amma idan zuciya ce ta makance to an samu matsala. Zuciya ta 11 ita ce alƙalbullahi. Ita ma wannan zuciyar ka nemi tsari da ita, domin ita ce zuciyar da kullum bata cika faɗakuwa ba, tana cikin rafkana. Ita kullum akan sha'anin wasa take. Sai ga mutum ya wuni yana games, yana da zuciya lahiya, wato zuciyar da ba ta iya hango masa abu na alheri. A games bana jin ana samun kuɗi. Waye ya iya games anan? Ka faɗa mana, ai Allah ya san kana yi, ko Allah bai san kana yi ba? Ka gaya mana wani amfani ake samu. Ana biyan kuɗi, ana rubuta lada. Haka kawai sai ga mutum ya barke da dariya, ya ɗaga ƙafa kuma ya buga shi kaɗai, kuma ya ce ya sha. Wa ka sha? Shaiɗan ne ya sha ka baka gane ba. Kai aka sha ba kai ne ka sha ba. Haka ne? To irin wannan zuciyar da ba ta iya hango maka abin da zai yi ma amfani, madadin kai zikirullah, ko ka tafi sana'arka, ko ka tafi gurin aikinka, ko ka je kai wani abin da zai amfane ka, amma sai ka kama abin da ba zai amfane ka ba. Irin wannan zuciyar ita ake kira qalbullahi, zuciya yasasshiya, wofantacciya, wadda ta rafkana. Qur'ani ya kira ta da cewa lahiyatan qulubuhum.
Qulubuhum lahiya, zukatansu sun zamanto wato masu abin nan rafkanannu ne, ba su da amfani. To sai wata zuciya ita kuma ta 12, ita ce alqalbul asim, wata zuciya mai son sabo. Ita kullum wannan zuciyar ba za ka ganta a masallaci ba, amma in gurin sabo ne to har fa faɗa ake da shi sai yayi. Irin waɗannan za ka ga wani lokacin sai ga mutum ya kamo wai yana wasan maciji, wasan maciji, har da mai kaɗa masa ganga, shi kuma ya saka macijai a akwati ya fito da su. Macijan da Allah ya ce a kashe su ko annabi ya ce a kashe su, irin ɗirka ɗirkan nan, kumurci, manzo Allah ya ce a kashe su. Mu ma a wata maganar ma cewa ake kashe ta daidai yake da kashe kafiri a wajen yaƙi. Kaga kenan. To amma kuma ga wani yanzu ya ɗebo su. To sai kaga wani shi kuma madadin ya je aikin samun kuɗi, irin waɗannan yake nema, ana kiɗa su kuma sun zo sun kewaye gurin, saboda zuciyarsu asima ce, aikin ta sabo ne. Sai ga wani ma idan an tsare masa gaba sai ya kafa mashin ɗinsa, ya hau kan mashin ɗin, wai sai ya hango macijin. Za ka ga irin waɗannan. Wani lokacin kana tafiya a bakin titi sai ga wani ya ɗan kewaye, ya kafa gangasa, ya fito da su, an kewaye, ana ta kallo, ana ture-ture a gurin, har ashar ake yi da zagin wani, wani ya zagi wani, wani ya ci mutuncin wani. Zuciya ce asima. A yanzu haka ina gaya maka, da azumin nan, inda za a ce ana buga bol, akwai waɗanda da yawa daga cikin kunnan ba za su zo nan ba. Ku faɗi gaskiya. To nan idan ka zo, Alƙur'ani ake karantawa, mala'ika ne yake shimfiɗa fuka-fukinsa kake zama. Allah yana saukar da nutsuwa kuma yana saukar da rahama. Duka a wurin nan yanzu akwai su, akwai mala'iku a nan, akwai rahama, akwai nutsuwa wadda Allah ya saukar, duka akwai. Sannan da za ka shigo ba wanda zai karɓi ko koban ka dan wai za ka biya tiket. Ko akwai wanda ya karɓi kuɗin a bakin gate? Babu. Haka kawai ka shigo kyauta. Sannan in an yi wannan kuma za a yi maka addu'a. In an tashi za a rufe karatun sai an yi addu'a, kuma sai ka shiga ciki, kuma ba ko kobo. To amma idan za ka tafi kallon bol sai ka biya kuɗin tiket, kuɗin shiga. Sannan in baka yi sa'a ba ɗan sanda sai ya ma bulala. Sannan kuma da wuya a tashi baka yi ashar ba. Sannan da wuya idan za a fara bol ɗin a ce a yi ma annabi salati. Sannan kuma idan za a tashi to a yi ma annabi salati, a yi addu'a. Wace irin asara ce wannan? Shi yasa dukkan aikin shiga wuta idan ka kalle shi galibi sai ka biya kuɗi kake iya yin sa. Amma dukkan aikin shiga aljanna kuma ba a biyan kokobo. Yanzu wannan karatun ba a biyan kokobo, limamin da zai ja ka sallah ba a biyan kokobo. Amma inda yadda liman ya shiga masallaci aka buɗe ƙofofi, inda wani makaɗi ne a ciki sai ka biya kuɗi. Haka ne? Dukkan abin da ake yawanci na shiga wuta sai ka ba da kuɗi sannan ka shiga. Da kuɗinka kake saya shiga wuta, da kuɗinka za ka biya. Haka ne ko? To wannan zuciyar asima ce, zuciya ce mai saban Allah, ita ce qalbul asim. Shi yasa Allah ya ce wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu. Wanda duk ya ɓoye wata shaida, kai karan kanka ka shaida zuwa karatun Alkur'ani shi fi maka alheri sama da zuwa gurin can. To ka ɓoye shaidar Ubangiji, don haka ka zalunci kanka da kanka kuma ka yi sabo. Da kanka za ka yi ma kanka wannan hukuncin. Zuciya ta 13 ita ce alƙalbul mutakabbir, wata zuciya mai girman kan tsiya. Wato duk inda ka zo mata da gaskiya ba za ta karɓa ba. Akwai wasu mutane, wani ma in ka gaya masa gaskiya sai ce ni za ka gaya ma haka? Ka ce masa ya ji tsoron Allah, sai ya fara tunani, ni za ka ce in ji tsoron Allah? Wai yanzu tambayar kama yake, wai ya wuce ka ce masa ya ji tsoron Allah. Gashi kuma annabi Allah kiransa ya ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Ya kira ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullah, ya kuma su imani ku ji tsoron Allah. Amma saboda zuciyarsa mai girman kai ce, in ka ce masa ya ji tsoron Allah to fada za ku yi, saboda zuciya ce mutakabbira. Jama'a, waɗannan zukatan batu suna nan a cikin mutane. Ƙur'ani ne yake magana. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin wata aya, shi Allah baya shiryar da Qalbi mutakabbirin jabbar, zuciyar wani mutakabbiri jabberi mai tsaurin kai wanda ko an faɗa baya ji. Wannan zuciyar Allah baya shiryar da ita. Allah ya tsare mu da ita. Zuciya ta 14 ita ce alqalbul ghaliz, zuciyar da ita kuma faɗa da fushi, an gane, da rashin tausayi, an gane, sai ka ga mutum yana dukan ɗan uwan mutum, mutum ɗan uwansa baya tausayi. Daga wani abu na musu ya haɗa ku, so kake ka zubar da jinin wani. Ana samun irin waɗannan mutanen. Za ga kawai sai ya tsalle kai masa naushi, ana shiga tsakaninsu. Wani lokacin sai ga har mai rabiya shi ma an fasa masa hanci, wanda ya zo yana rabiya ne, saboda zuciyarsa galiza, ba ta da tausayi. Akwai irin waɗannan mutanen wanda ba su da tausayi, wato zuciyarsu ta zamanto mai kausasawa, mai bala'in son azabtar da wani. An gane? Akwai wani irin wasa da naga, ko wasa ne ko mene da dai na kasa ganewa, amma ni na ɗauke shi faɗa ne. Amma na ji mutane da yawa suna cewa wasa. Ko kwanan nan na shiga falon wani, sai na ga yana kallon irin wannan abu. Na ce da Allah a kashe, don ni ina kallon wannan hankali na tashi yake, ba na iya samun nutsuwa. Wasu mutane ne za ka gansu farare ƙatti suna naushin junansu har ka ga jini yana fitowa. To kaga wannan tun daga duniya yake makansa azaba, tun ba a je lahira ba. Za a gansu irin waɗannan. Ban sani ba ko mutanenmu da ba su cika abin nan ba. Waɗanda za ka iya kwatanta su akwai 'yan dambe ko? Kaga shi ma ɗan dambe ai wani mugun mutum ne haka wanda yake son ya kashe wani, ko ba kisa suke ba ne? To kaga ai mugunta ce wannan. Kalbun ne ghaliz, zuciya ce mara tausayi. Da tana da tausayi ba za ta iya buge mutum haka ta kada shi ba. Annabi ko tsuntsu ya gani an taba shi zai ce ku mayar masa da kayansa don ya samu kwanciyar hankali, balle a kai ga duka. Ko takobinka ne ka zare a bakin kasuwa ko a inda mutane suke, annabi zai ce ka mayar da shi gidansa domin hankalin mutane ya kwanta. Saboda in kaga takobi a zare hankalinka ba zai kwanta ba. To amma ka ga mutum wai yana cewa kamar matasanmu wani lokaci za ka ga a nan ne zuciyarsu tafi motsi. An yi musu, an tashi faɗa ya kaure, sai ga mutum yana bari, yana cewa a bar shi ya gyara masa zama. Ka ƙyale ni wallahi in gyara masa zama, ko ka ɓata masa zama, ko ka ba san dai wanne ne ba a ciki. To irin wannan zuciyar Allah ya cire ta daga wajen manzan Allah. Manzan Allah bai da irin wannan zuciyar. Shi yasa ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam fadu min hawlik. Da Allah ya zuciyarka ghaliza mara tausayi, da duk watsewa za shi. Kuma hakan yake, zuciyar da ba ta da tausayi ba mai zama da ita. Wannan shi zuciya ta 15 ita ce alqalbul maktum, wata zuciya rufaffiya, rufaffiyar zuciya wadda ita kuma duk hanyoyin da ake yin wa'azi don zuciya ta shirya, to wannan ƙofofin duk Allah ya rufe su. Akwai zuciyar da take haka, ba dama ka gaya masa maganar Allah ya ji ya fahimta. Su ne waɗanda Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Ita ma wannan zuciya ce wacce aka lulluɓe ta, aka rufe ta, duk ta inda ka biyo ka saka mata aikin alheri ba za ta karɓa ba. Akwai wasu zukata ba sa iya yin aikin alheri, kullum sai sharri. Sai zuciya ta 16, alqalbul qasi, ke kasashiya, wanda ita kuma duk tsawar da alkur'ani yake, za mu iya faɗin wata kalma da na gada ana yayin ta kwanan, amma yanzu ina ga an daina ta, ko gezau. Amma yanzu ina ga wannan kalmar za a daina ta ko? Yawa, wato duk yadda alkur'ani ya yi masa tsawa sai ya zama ko gezau. An gane? Duk yadda ya ga gawa ta mutu, a yi mata gargaɗi, irin wannan zuciyar sai ta zamanto ko gezau. An gane ma? A to a yanzu ko gezau ɗin ya riga ya wuce. Da haka ko mun faɗa ya san ba da shi muke ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu addu'a muke Allah ya tautasa zuciyarsa kawai ya zamanto mai tausayi, mai adalci. Abinda muke roƙa masa Allah kenan. An gane? Sai zuciya ta 18, alƙalbul aghlab, Wata zuciya ce aghlab, ita kuma kamar yadda misali ka zuba ruwan Lipton, an gane, a cikin abin nan flask ko kofi, sai ka ɗauko marfin sai ka rufe. To zafin ruwan zai iya fita? Ba zai fita ba. To ita kuma wannan zuciyar haka take, sai Allah ya mata wani marfi a sama. Duk alherin da aka sa a cikin zuciya ba zai iya fitowa a gan shi ba. Ma'ana mutum ne zai zama ba shi da alheri kwata-kwata. Idan rowa ne yana da ita, idan mugunta ne yana da ita, duk abin da Allah ya hana na muni ɗin nan shi kuma yana da shi. Alhairai ne aka kawo marfi sai aka rufe, babu abin da take fitowa zuciyar da shi sai sharri. Ita ce qalbul aghlab. An gane? Ko kuma ta ji ba za ta iya fahimta ba. Irin su ne zuciyar da Allah ke cewa wa qalu qulubuna ghulf, zukatanmu suna cikin rufi. Zuciya ta 19 ita ce alqalbu za'ir, wato karkatacciya. Duk inda ake son ta bi hanyar Allah, ita kuma ba za ta bi ba. Ko an kawo ta gun bin Allah, to za ta karkace. To ita irin wannan zuciya ita ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun, wa'anda zukatansu suka zamanto a cikin su akwai zaigu, an gane, karkata, to ba za ka iya shiryar da su ba, shirya ba za ta kama wannan zuciyar ba. To sai zuciya ta 20 ita ce alqalbul murib, zuciya mai shakku. Za ka faɗi Allah, ka faɗi manzan Allah, amma yana da shakku, sai ya girgiza kai ce kai, wannan abun hankali ma ba zai yarda da shi. Kamar wanda ake cewa siraɗi yana kama da gashi wajen kaifi kuma ya fi takwabi. To sai wani ya rinka cewa kai, wannan ya wuce hankalin ɗan adam, abinda bai fike gaurin gashi ba, ta ya za a yi kai tafiya? Kaga wannan da hankalinsa ne, ɗan guntun hankalinsa yana da shakku, haka yake hukunta kuma Ubangiji. Su ma Allah ya faɗe su a cikin Alƙur'ani yana cewa wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. To irin waɗannan zukata suna cikin shakku, duk abin da ka faɗa na Allah sai ya rinka shakku. In ka ce alkiyama za ta tashi, ya ce to ai an ce akwai wanda suka shekara sama da 1000 amma har yanzu ba a ce komai ba. Saboda haka sai ya rinka sa shakku. To irin waɗannan nau'o'in zukata su ne Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani guda ɗai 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 har guda 20. Zai iya yiwa wasu zukatan sun kuɓuta daga wasu sifofin, wasu zukatan kuma sun zamanto suna da cikin munana waɗanda ba a so. Allah ka sauke mana. To wannan shine abu na ɗaya, kaifa nan tafi alquran, ya za a yi mu amfana da alqur'ani? To shine ka roƙi Allah, addu'a'u an yaftaha qulubana li anwari kitabihi. Mu roƙi Allah ya buɗe zukatanmu dan hasken wannan littafin ya shiga zukatanmu ya haskaka mana, wa an yukrimana, kuma Allah ya girmama mu, wa an yu'inana, ya taimake mu, ala tadabburihi, a bisa lura da alqur'ani, don sai ka samu tadabburi kake iya amfanuwa da alqur'ani. Bayan ka samu tadabburi sai ka samu ta'assuru bihi wa bi ayatihi, sai ya zamanto ka yi tasirantu da ayoyin Allah kuma ka tasirantu da shi alqur'ani din. Ta biyu ita ce alqira'atu fi makanin hadi'in, ka rinka karanta alqur'ani a gurin da yake da nutsuwa. Idan kana so ka amfana da alqur'ani, share masa guri, wato ya zamanto cewa alqur'ani din ko kuma za ka samu nutsuwa tare da hankali, wato ya zamanto ya tasanna'u ko shi alqur'ani din, wato ta wannan gurin ne zai zamanto ya haɗa hankali, ya haɗa zuciya, ko kuma ƙur'anin ya haɗe hankalinka da zuciyarka. Misali, akwai gurin da zaka zo kana karanta alƙur'ani, watakila sai wani abin ka ya tafi wani gu kuma. To ana son ka samu guri nitsatse wanda babu wani abun da zai sa ka waiwaya zuwa ga wani abu sai alƙur'ani. Misali yanzu idan ka buɗe alƙur'ani, ba cewa aka yi laifi ba ne, idan ka buɗe alƙur'ani a cikin kasuwa kuma a shagonka, to yana da wuya da hankalinka da fahimtarka da dukkan abun da ake so na Alƙur'ani ka tattara shi a wannan gurin. Zai yi wahala, domin dole kana karantawa kuma duk wanda zai wuce kana tunanin ko zai shigo shago ya sai kaya. Ina jin haka ne zai faru. To da wuya ka haɗa hankalinka da fahimtarka akan wannan Alƙur'ani. Ba kuma cewa aka yi dan ka karanta a kasuwar ba ka yi laifi ba ne ba, a'a, sai dai in kana son ka yi tadabburi da samun amfanuwa da Alƙur'ani, to ya zamanto inda za ka karanta shi gurin nitsatsen guri ne wanda babu wani abu da zai ɗauke maka hankali. To a wannan gurin za ka fi fahimtar Alƙur'ani ko? Ina fata dai an fahimta, don kada 'yan kasuwa su mana zarɓaɓi. E, ka san bawuya ake mana fassara, sai mu faɗi maganganu guda 100, 99 masu kyau ne, amma in mun faɗi wata wanda ta shafe ka sai ka mana fassara kuma sai ka tafi abinka. Eh, ina fata an fahimta. Abu na uku wadda ke sa mu amfana da Alƙur'ani shine takhsisu waqt al-muta'ab ko al-mu'tabir lil qira'a, keɓance lokaci na musamman wadda a wannan lokacin an fi amfanuwa da lura da shi Alƙur'ani ɗin, ma'amura'ati daruratin, tare da kura da larura. An gane? Misali, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi cewa idan za ka karanta Alƙur'ani ya zamanto cewa kana da tadabburi. Afala ya tadabbarun Alƙur'an, shin ba su lura da wannan Alƙur'ani ɗin? To shikenan, ka yi lura da abubuwan da kake karantawa. Misali, Allah ya hana ƙarya, kuma kana yin ƙarya ko? To, ko kuma a ce misali Allah ya hana zina kuma kana yin zina, ko Allah ya hana cin riba amma kuma kana yi, kuma kana karanta Alƙur'ani. To itibar mura'at na larurar da ake son ka kalla dan Alƙur'ani ya amfane ka, to zai kana amfanar da kai a wannan guri, domin yayi hani baka hannu ba, yayi umurni kuma baka umurtu ba, ya baka kissoshi na wasu mutane da aka halakar baka kuma wa'azantu ba. To kaga kenan baka keɓance masa yanayin da yake da buƙata ba shi Alƙur'ani don ka amfana da shi. Shi yasa idan ana sallah misali, watakila idan ka kasa mamu kashi uku, to idan ba a yi sa'a ba, 2 bisa 3 ba sa fahimtar larabcin Alƙur'ani. 2 bisa 3 watakila ba sa fahimtar ma'anan Alƙur'ani. To da wanda yake jin abin da ake gaya masa, da wanda baya jin abin da ake gaya masa, da wanda yake fahimtar abin da ake gaya masa, da wanda baya fahimtar abin da ake gaya masa, da wanda in an ɗauko labarin wani ya sha wahala shi bai ma gane ya sha wahalar ba, da wanda yake ganewa, wanne ne kuke ga ya fi tasirantuwa da Alƙur'ani, kuma wane ne zai fi amfanuwa da Alƙur'ani? Shi yasa malamai suka ce wajibi ne akan kowane musulmi kalmomin dai Alƙur'ani ko ba zai iya sharhi a kansu ba, to ya san ma'anarsu, saboda wannan zai taimake shi wajen amfanuwa da Alƙur'ani. Na tara, a na fudu kai, shine alqira'atu min al-mushaf wa bi sautin masmu'in wa tartilin ala an takuna alqira'atu hadi'a. Wato ya zamanto cewa karatun naka ya zamanto Alƙur'ani ka buɗe, ka fi tasirantuwa da shi sama da tilawarsa kake. An fahimta? Yana daga cikin ladubba wajen 19 na mai karatun Alƙur'ani wanda ba su za mu kawo ba a nan. Yana daga ciki cewa ya rinka kallon Alƙur'ani, ya fi shiga zuciyarsa, ya yi tasiri a cikin zuciyarsa shi Alƙur'ani. Saboda haka an fi son ka karanta kana kallonsa. Ƙira'ar ta zamanto bi sautin masmu, da sautin da ake ji, don ba raɗa ake ba. Har ma ana son ka zayyana sautin, sautin ya zamanto kai karan kanka yana ƙawatar da kai. Wannan ana son sa. Ya kasance ƙira'ar taka hadi'a, a nitse, ba gaggawa ake ba.
Wani harafin bai fito ba ka haɗiye shi, ba haka ake so ba, kowane harafi ya fito. Abu na biyar shine alfahamul ijmali lil ayat min khilal al a'mal al fi'l, min khilal a'mal wato al aql fi tafahum al khitab. Ya zamanto akwai fahimta ta ijmali, an gane, wato dunkulalliyar ma'ana ta alqur'ani. A lokacin da kake karatu, hankalinka ya zama yana aiki da fahimtar dunkulalliyar ma'anar alƙur'ani daga abin da ya kamata ka fahimci maganar da ake yi da kai. Domin ai an ce wanda yake son ya magana da Allah ya buɗe alƙur'ani. To ka fahimci da wa kake magana, wani abu ne wanda ya kamata ka fahimci shi. Abu na shida shine al-ijtihadu fi ta'amuli ma al-Qur'an ka annahu unzila alayk wa ka annaka al-mukhatab bihi wal as'ila. Ka gane cewa kayi ƙoƙari wajen lokacin da kake karanta alqur'ani kayi ta'ammuli da ma'anoninsa tare da lokacin da kake karanta shi, kama ɗauka kai kaɗai aka saukar ma alqur'ani, kai kaɗai ake son ka tsira da shi. Idan ku kai kaɗai ne, to ai za ka yi masa kyakkyawar biyayya. Ka ɗauka kamar haka, kuma ka ɗauka cewa kamar kai kaɗai ake magana da kai, kuma ka ɗauka dukkan tambayoyin da alƙur'ani yake, ka ɗauka kai ake tambaya ba wani ba. Wannan zai sa ka tasirantu da me? Da alƙur'ani, ka amfana da shi. Na bakwai shine takraru wa tardidul aya wa ta'assurul mashaa'iri. Ya zamanto cewa akwai wasu ayoyi da ya kamata idan ka iso kansu ka maimaita su. Idan ka iso kansu ka maimaita waɗannan ayoyin, an gane, saboda abin da suke faɗa. An gane ko? Misali yanzu ka iso ayar da Allah yake cewa falaula iza balagatil hulqum, mai ya hana lokacin da rai ta kai ga makoshi, waltafatis saqu bisaq a wani gurin, wa qila man raq, lu ajali ya zo. Idan ka zo irin waɗannan ayoyin ka maimaita su, domin kai ne yanzu mai rai, kuma Allah ne yake gaya maka lokacin zai zo. Akwai lokacin da kafafuwanka za su juye, ba mai iya juya su sai dai in wani ya juya maka su. Akwai lokacin da za ka zo, lokacin da Allah zai ci mala'iku ku karɓi rai, amma ku tambayi mutane, akwai wani wanda zai ƙara masa ajalin zuwa gobe? Don yanzu kan namu ajalin da muka rubuta masa ya zo, ko likitoci za su iya rubuta masa. Ka tuna irin waɗannan ayoyin, idan ka zo akwai buƙatar ka maimaita su don za su yi tasiri a zuciyarka. Falaula idza balagatil hulqum. Shi yasa zaka ga wasu limamai a harami sai ka ji suna maimaita aya, sai ka ɗauka kamar tilawa ce ta carke. Ba carkewa ba ce, kawai suna jin abin da suke gaya ma kansu ne. Mutum yana ji. Shi yasa zaka ga wani lokacin ana huɗuba kaga ana kuka, ko ana karanta alkur'ani kaga ana kuka. Wani ya ce wai shi me ne yasa ake kukan nan? Wani ya yi tambaya ma yake, me yasa ne wai, me yasa ake ma wannan kuka? Shi na mamaki, shi ji ana ta kuka. To irin wannan rashin kukan da baka jin kukan, to shi ma annabi ya ce kai kuka da rashin kukan. A gaya maka ya ce rashin kukan ma shi ma kansa kai kuka da shi, domin akwai alamar zuciyarka ta ƙeƙashe. Na takwas shine i'adatul qira'atil ayati allati yashridu anha al-aql, maimaita karanta wasu ayoyi da hankali yayi nesa da su. Wato kenan wannan kamar mala yana nuna maka cewa akwai lokacin da zaka zo kana karanta alqur'ani, kafin ka ankara sai wani tunani ya shigo maka, tunaninka ya tafi wani gu. Wannan ayar akwai buƙatar ka sake maimaita ta domin hankalinka ya sake amfana da ita. Wani ana da buƙatar ka sake maimaitawa domin hankalinka ya shirudu anha. Yanzu hankalinka ne ya nesa, wani abu ya zo ya shiga tsakanin hankalinka da wannan ayar, ka dawo ka sake maimaita ta. An gane? Har ma wasu malamai suna ganin cewa a irin wannan gurin ya kamata ka hada da tasbihi, ka ce subhanallah, saboda tunaninka yanzu ya fita daga wannan gurin.
Abu na tara shine at-tadabbur fi ma'anil Qur'an, tunani da tadabburi a cikin ma'anonin Alqur'ani. Ana da buƙatar wannan. Saboda haka idan an karanta abu, ka yi tadabburi a kansa, ka yi lura sosai. Abu na 10 shine ijtima'ul qalbi was sam'i wal fahm min huna. An gane? Ka haɗa tunaninka da zuciyarka da jinka da fahimtarka duk su haɗu su dunkule akan ayoyin da kake karantawa. A nan ne sai ka koma irin ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane? Wanda yake tambayar Allah, kaifa tuhil mauta, ya ake rayar da matacce? Qala awalam tu'min, baka yi imani ba ne ya Ibrahim? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, saboda zuciyata ta samu mutma'inna, ita ce zuciyar da muka ambata da su. Na 11 shine al-khawfu min Allah, wato ka rinka jin tsoron Allah. Wannan zai baka cikakken amfanuwa da Alkur'ani. Shi kuma baya samuwa sai da hudurul qalbi, ka halarto da zuciyarka a abin da kake karantawa. Tafrigun nafsi min shawagiliha, ka wofantar da ranka daga dukkan wani abin da zai shagaltar da ranka daga barin wannan tunanin. Sannan at-tafa'ulu ma al-ayat, ka rinka aikata kuma abin da ayoyin suke fada. Wa ta'amuli ma al-Qur'an, ya zamanto kuma kana da ta'amuli da shi wannan Alqur'ani din. Mun faɗi zuciya guda 20, sannan muna da wasu abubuwa kuma kamar guda 20 wadda su kuma suna kyautata zuciya ne. Kuna da buƙatar su? To in kuna da buƙatar su sai gobe in Allah ya kai mu, kafin mu shiga haƙƙin Alƙur'ani din a kanmu. Muna fata dai an fahimta. Yanzu mun gama abu na biyu, sauran abu na uku da na huɗu, sannan sai mu shiga tafsirinmu. Idan Allah ya kai mu, za mu karanta abubuwan da suke gyara zuciya. Don wannan tashar babbar tasha ce. Na gaya muku, rashin samunta ta yi kyawu shi yasa duk muka shiga wahalar da muke ciki a yanzu. Akwai abubuwan da za su gyara ma zuciya wanda kuma insha Allah a darasi na gaba za mu tattauna su insha Allah. Yanzu kam lokaci ake nuna mana yayi, sai kuma wata haɗuwa ɗin insha Allah. Muna roƙon Allah ya karɓa mana abubuwan da muke yi, abubuwan da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafe mana. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, wannan jihar tamu Allah ka yi mata albarka. Najeriya muna miƙa ta ga Allah. Allah Ubangiji ka kawo mata gyaruwan al'amura, ka sauƙaƙa mata al'amura. Wannan azumi da muke aikatawa Allah ka karɓe shi. Waɗanda suke jagoranci a kanmu muna roƙonka ya Allah ka yi riƙo da hannayensu wajen yin gaskiya da adalci da tausayin al'umma. Allah muna roƙonka waɗanda suka mutu daga cikinmu Ubangiji Allah ka gafarta musu, idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.